Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wasu sirrika na Xender waɗanda ba ku sani ba. So da yawa kuna amfani da Xender amma ba kowa ba ne ya san wasu ɓoyayyun sirrikanta. To amma wannan darasin nawa, idan ku kalli bidiyo na tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku waɗannan sirrika. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika a Xender wanda mutane da dama ba su san su ba. To abu na farko da zan fara faɗa muku shine mutum ya tabbata ya yi updating Xendersa, saboda idan bai updating Xendersa ba, ba zai ga wayannan sirrika ba, ba zai ga sababbin abubuwa ba. Kun ga kenan za a bar shi a baya. To ka tabbata ka yi updating Xender ka. To abu na farko da zaka fara yanzu, bari mu shiga cikin Xender mu, mu zo mu buɗe ta. Kun ganta nan a nan gurin, bari zo in danna akan ta sai na buɗe. Ina buɗewa, kun ga gashi na buɗe Xender. Kun ga za ta yi min haka. To ɓoyayyen abu na farko da zan fara nuna muku shine, kun san so da dama kana iya ganin status a WhatsApp mutum ya saka, ko Facebook ko Instagram, a saka bidiyo ko wani abu, kana so kai downloading, to amma sai a ce maka sai ka yi amfani da wani application. To idan kana da Xender, za ka iya downloading ɗin wayannan status ɗin ta cikin Xender ba tare da ka ɗauko wani application ɗin daban ba. To ya za mu yi downloading wayannan irin wayannan abubuwan kamar bidiyo na Facebook da kuma irin na Instagram, ya za a ce mutum ya ɗauko su? Abu na farko da zan fara yi, sai mu zo nan gurin. Kun ga ga wani guri nan, kana buɗe Xender ka, idan kai updating za ka ga nan gurin da aka rubuta social, sai ka je sai ka danna nan gurin, gashi nan inda na yi marking social, sai ka danna akan social ɗin nan. Kana dannawa haka, social zai nuno maka haka. Yanzu kun ga a yanzu akan nan gurin yake, ga guri nan da aka rubuta status. Wannan yana nufin status ɗinka na WhatsApp. To ya za mu yi saving ɗin status ɗinmu na WhatsApp? Kun ga da kayi haka, kun ga da kayi haka, da ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kun ga nan gurin, ga guri nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana dannawa zai connecting ɗinka da WhatsApp ɗinka. Kun ga haka? Gashi nan. Kun ga haka? Kana dannawa haka. To me za mu yi yanzu abin yi? Sai ka je cikin WhatsApp ɗinka. Misali ga WhatsApp ɗina haka, bari in koma cikin WhatsApp ɗina ku gani, sai in buɗo status ku gani. Sai ka fara kallon status ɗin. Kun ga da ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin haka, status ɗinka. Yanzu bari in kalli wannan. Misali ga wata Fatima Shukur, kun gani ina kallon status ɗinsu. Kun gani ga su nan duka ina ta kallon status ɗin kowa. To kun ga babu damar da zan yi downloading. To amma idan ka shiga cikin Xender taka, wayannan wayanda na kalla, sai na koma cikin Xender ta, kun gani da na koma gurin status, kun ga ya nuna min su a Xender. Kun gani ga su nan status ɗin da na kakkalla. Kun ga wannan Fatima Shukur ɗin na kalle ta ɗazu idan za ku iya tunawa. To ba sai na je na amfani da wani application na yi downloading ba. Kun ga ina dannawa akan Fatima Shukur, kun ga ga wani guri da aka rubuta download a nan ƙasa. Kun gani a nan gurin, gashi nan nan ƙasan nan gurin, sai ka danna akan download. To kana danna akan download, zai maka downloading wannan hoton nata, ba sai ka je ka amfani da wani application ba. Wannan shine sabon siffa ta downloading status a WhatsApp. Kun ga ga wani ma ba shi ɗaya ba, kun ga gasu nan dukansu status ne wa'anda na bubbuɗe a WhatsApp. To kawai idan na tashi zan na ga status ɗin mutum ya burge ni, da na je na buɗe a cikin WhatsApp, sai in shigo cikin Xender, sai yanzu in danna kawai zan ga download. Kun ga ga gurin download, sai ka danna. Kana danna hoton ya sauka kan wayar ka, ka ajiye shi. Abu na farko kenan. To wani lokacin akwai irin bidiyo da zaka iya gani a Facebook. Shi ma haka idan ka zo kaga sai ka zo sai ka danna akan nan Facebook, zaka iya ganin bidiyo a Facebook kuma kana so ka yi downloading ɗinsa. To ta cikin Xender shi ma ka iya downloading, sai ka danna akai. Kana danna akai zai tambaye ka ka sa wannan gurin, gashi nan nan gurin zai tambaye ka ka danna a nan gurin. Kana danna zai ce maka connecting da Facebook. Bari ku gani, ina dannawa haka, gashi nan, bari ku gani. Kun ga me zai nuno min gurin login na Facebook ɗina da wannan. Bari in saka email ɗina da password ɗina sai ku gane. Nan gurin kun ga nan gurin ya tambaye ni lambar wayata. To amma ni da email nake amfani, sai ka zo nan gurin sai ka danna akan email ɗinka. Idan da lamba kake amfani sai ka danna anan. To ni da email nake amfani, kun ga kenan zan sai in danna akan nan gurin, sai in zo sai in danna. Yanzu ina dannawa haka zai tambaye ni in sa email ɗina kamar yadda dai zan shiga Facebook. Bari rubuta ku gani. Bari zan ɓoye kada wasu su ganin mun wannan ɗina. Kuna gani? Bari in sa password ɗina. Kun ga haka? Sai yanzu sai in danna. Bari kun ga na saka? Bari in yi login.
Kun ga ina login zai kai ni cikin Facebook. Kun ga ya kai ni cikin Facebook, sai in danna OK. Ina danna OK ɗin nan haka, kun gani Mahadi Ado Ibrahim ya kai ni. To zai nuna, kun gani yanzu kamar irin su gashi nan su so nake na dubo bidiyo, to babu bidiyo ne haka. Bari na nemo, so nake na nemo ɗan ƙaramin bidiyo ku gani. Yanzu kamar wannan ga bidiyo, kun gani ina shigowa kan bidiyon kawai da na danna a kansa, kun ga ga wani guri da aka rubuta download. Kun ga nan gurin, sai ka zo sai ka danna. To shi ma wannan ba sai kai amfani da wani application ba, ta cikin Xender za ka iya downloading. Sai ka danna akan download. Kun ga kana danna download, idan ku kula gashi nan a sama yana downloading nan gurin. Kun ga yayi downloading ɗinsa. Sai mu koma cikin Xender mu. Kun gani gashi nan ya dawo. Kun gani an yi downloading ɗinsa, bidiyon da na gani a Facebook ɗin. To haka ma shi ma yanzu gashi kamar na Instagram ɗin, kun gani da muka zo muka danna a kai, kun ga ya kawo mu nan gurin. To ga Instagram shi ma, sai mu zo sai mu danna akan nan gurin ɗin nan. Kana dannawa a kai, bari ku gani yanzu gashi nan ina dannawa haka. Ina dannawa zai buɗe min haka. Yana buɗe min haka, kun gani me sai ka zo akwai gurin da aka ce log in. Kun ga nan gurin ga guri da aka ce log in, sai ka zo sai ka yi login, ma'ana za ka saka email ɗinka da password ɗinka. Kun ga da ka danna haka, to ni dama already na riga nan za ka saka email ɗinka a nan gurin, gashi nan za ka saka email ɗinka a nan gurin, sannan sai ƙasa kuma sai ka saka password ɗinka a nan gurin. Bari in nuna muku. Nan za ka saka email ɗinka, nan za ka saka password, sai ka yi login ɗinka. To amma ni tunda na riga na yi connecting da Facebook, kawai zan danna login a ciki, ba sai na je na saka email da password ɗina ba. Yanzu bari in danna ku gani. Kun gani gashi yana buɗe min, yana buɗe min. To misali yanzu ina dubawa sai in je sai in gano wani bidiyo. Bari mu gani, misali akwai bidiyo da zan gano. Ina duba, bari in samu ɗan bidiyo ɗan ƙarami sai ku ga me zan yi. Ban samu bidiyo ba ne shi yasa bai nuno min gurin. Bari ku gani, bari in shiga kan trending. Bari mu gani, maybe zan samu bidiyo a nan. Yauwa, to kun ga yanzu kamar misali bari mu nemo ga bidiyo a nan. Kun ga muna danna akan bidiyo kawai zai nuno mana haka. Nan gurin ga wani guri da zai ce ma download. To duk ba sai ka je ka yi wani application downloading wani application da yake downloading ta Instagram, application da zai ma downloading bidiyo a Instagram ba, da ka shiga cikin Xender ka za ta maka wannan abu. Kun ga me ina danna gashi nan ta nan sama, kun gani yana downloading. To yana yi maka haka, sai ka zo ga guri nan da aka zo aka rubuta nan gurin. Kun ga me wannan dan back ɗin nan, sai ka zo sai ka dawo baya. Kun ga nan gurin ga guri nan, sai ka zo sai ka danna ka dawo baya. Kana dawo baya, bari ku gani, kana danna zai koma da kai cikin Xender. Kana koma cikin Xender, kun ga ga bidiyon nan da muka yi downloading. To wannan shine abu na farko kenan a Xender. Abu na biyu kuma yanzu bari mu dawo farkon cikin Xender ku gani. Kun gani, bari mu dawo farkon cikin ta. Kun ga yanzu ga ta a haka. Sai kake amfani da Xender, sai kake so ka san yawan mutanen da kai connecting da su, dawa dawa ka tura wa kaya. Sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka dauna mi, kana so ka san dawa dawa ko kai connection, sai ka danna akan nan. Kana dannawa kun gani me sai aka ce maka nan gurin, aka ce maka files, abubuwan da ka tura, ka tura kaya 510, nan ka yi connecting da mutum 46. Yawan nauyin abubuwan da ka tura ya kai 87 gig, nan data usage ne. To yanzu bari mu zo sai mu danna akan yawan mutanen. Dama mu cewa muka zamu na muku ka gane yawan mutanen da ka tura wa abubuwa, sai ka zo nan gurin sai ka danna akai. Kana dannawa akai zaka ga mutanen da kai connecting da su a Xender. Kun gani wayannan su ne kalan mutanen da na connecting da su, ga su nan a nan gurin, a nan ƙasa. Nan duk wanda kuka gani a ƙasa na yi connecting da shi, na tura masa kaya a Xender, ko ya turo min ko na tura mai. Kun gan su mutum 46 da suka ce. Sannan kuma na yi receiving, kun ga abubuwan da na karɓa, na karɓi abubuwa 342, ni kuma na tura abubuwa 168. Wayannan application da aka tura min sun ci kaso 1 da 20 na cikin kayayyakin kan wayata. Ga su nan dai wayannan abubuwan duk in kuka gani duk sai ku karanta sai ku gane me nake nufi. Wannan shine abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine zaka so ka canja wa misali kamar yadda muke koyar da ku da Hausa, akwai abubuwa, bari da farkon Xender. Yanzu akwai abubuwan da zaka gani gashi nan a Xender amma baka fahimtar turancin, sai kake so ka canja shi zuwa yaren da kake so, ko Arabic ne ko Hausa. To sai ka zo ga guri nan da aka danna wannan digon nan guda uku, bari ku gani gashi nan, nan gurin digon nan guda uku.
Sai na zo sai na danna a kai. Ina dannawa a kai, kun ga haka. Yana dannawa a kai zai nuno maka haka, ga wani guri da aka rubuta language. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa akan language, gashi nan kun ga na danna a kai. Kun ga nan gurin Turanci ne, akan Turanci yake. To sai muke so mu canja shi zuwa Hausa yanda za mu fahimta. Misali, ban iya Turanci ba, ban san me ake cewa da kalmar Turanci ba, sai in canja. Sai in danna, sai in yi ƙasa. Ba zan danna akan Turancin ba, sai in yi ƙasa. Gashi nan kun ga gurin da aka rubuta others, ma'ana sauran yarurruka. Sai ka yi ƙasa, ka ci gaba da yin ƙasa. Gashi nan ina yin ƙasa, ina yin ƙasa. Kun gani? Kamar mutanen da suke jin Faransai, kun ga za ka iya zuwa ka canja shi a nan gurin ka sa Faranses. Masu yin Faransanci kamar mutanen Niger da dai sauran ƙasashe a faɗin duniya. Kun gani? Sai wa'anda idan ka yiwo ƙasa, Hausa muke so mai da shi. Idan kai Inyamuranci kake ji, ga Ibo. Kun gani? Ga dai sauran da sauran yarurruka daban-daban. Yanzu bari mu sa yaren da za mu iya kaiwa. Yawa, to ga Hausa. Kun ga Hausa, ga ta nan, ga Hausa nan a cikin yarurrukan. To banzu misali bari in danna akan Hausa. Kun ga me? Gashi nan, sai na danna akan Hausa. Ina danna akan Hausa, za ku ga Xender ta dawo ta Hausa. To me zan yi? Kun ga yanzu bari in dawo farko. Kun ga ko daga nan gurin, kun ga me ya rubuta da history ne nan gurin, kun ga ya nuna ma tarihi. To amma wannan bayan shi ma wanda aka fama amfani da shi yanzu, gurin nan guda uku nan da nace zan nuna muku na ɗazu, inda na danna guri uku nan, nan gurin haka, sai ka zo sai ka danna akai, zaka ga me zan nuna maka. Gashi nan kun ga ina dannawa, kun ga me aka ce? Gashi harshe. Wannan harshe shine wa'inda muka je muka canja yare, language kenan. Kun ga sauti, kun ga yanayin dare, taimakon bayanai, ga su nan dai kala-kalar abubuwa. Sai har ma kake so misali zaka mai da shi kamar mutanen da suke da, kamar abu na huɗu kuma da zan nuna muku shine kamar mutanen da suke da matsalar ido ko wani abu, ga guri da zaka ci mai da Xender ka dark mode. Kun ga wannan gurin? Bari mu fara mai da ita Turanci tunda mun nuna muku Hausa, yanzu ta koma Hausa. Bari mu mai da ita Turanci. Gashi nan English ina, yanzu ta dawo Turanci. Bari in danna akan wannan. To abu na huɗu kuma da zan koya muku shine canja wannan ɗinku zuwa dark mode. Kamar mutanen da suke da matsalar ido haka, ba sa gani, ko wani idon su yana da dan matsala, ba sa wani yana ba su damuwa, sai zo sai su danna a nan, ko haske yana musu yawa. Ga wani guri da aka rubuta night mode a nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan night mode. Ga wani dan guri da aka yi dan digon nan guda uku, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga me? Xender ka ta koma baka, ba za ka dinka samun matsalar ido ba da ita, lafiya kalau za ka dinka yin harkokinka. Wannan shine abu na huɗu. Bar na da shi yanda yake da haskensa. Kun ga da na danna in kashe dark mode, yanzu kun ga Xender ta dawo. To abu na huɗu kuma shine, abu na biyar kai, shine idan ina so yanzu zan canjawa hoto na Xender ta, yanda ko da za a tura min wani abu za a dinga ganin hoto na. Idan ina tura, za a ga hoto na ni nake tura abu a Xender. Misali kun ga sai yanzu sai in danna akan me ɗin nan. Kana dannawa akan me, ga wani guri, idan ko kula ko da yaushe idan kana tura abu a Xender, wannan hoton wannan dan aljanin kake gani. Bari kashe wannan. Wannan hoton dan aljanin kake gani. Sai ya kasance ina so zan canja shi, zan sa hoto na. Wani lokacin zaka iya ce zaka tura wa mutum, sai ka ga hotuna daban-daban, amma an kasa gane naka. Kuma sai dai idan an tashi tura a Xender sai a tura wani, saboda babu wani yanda za a gane wannan hotspot ɗinka ne na Xender. To misali sai in danna akan nan. Ina dannawa akan nan, kun gami zai nuno min wasu hotuna, zaɓi zai tambaye ni ina so zan saka wayannan hotunan ne ko kuma ina so in samo wani daga cikin album ɗina. Sai in zo in ɗauka a nan gurin, sai in danna akan album ɗin nan. Ina danna akan album zai kai ni cikin memory na kan wayata. Kun gani haka? Sai ka danna open. Ina danna open a haka zai tambaye ni in zaɓi wani hoto nake so in sa. Bari in ɗauko hoto misali daga nan. Ga haka, sai nake so na saka wannan hoton a matsayin hotuna na, hoton Xender ta. Kun ga wannan? Ina dannawa gashi na haka, sai in danna akai. Ina dannawa akai, kuna gani? Sai yanzu ina zuwa, bari in to ina danna, sai yanzu sai in danna akan nan gurin, ga guri da aka rubuta good nan gurin haka, nan gurin sai in danna. Shi yake nuna kan cewa na zaɓi wannan hoton. Bari in danna ku gani. Kun ga ina dannawa gashi a haka. Kun ga me zai ce min? In gyara hoton. Ina gyara, kun ga haka, sai in danna akan wannan gurin da aka rubuta save ɗin nan, nan gurin gashi nan, sai ka danna. Kun ga me? Kun ga hoton kan Xender ta gashi nan, idan kuka kula ya canju. Wannan shine abu na biyar kenan, na canja hoton kan Xender ta. To ko mutum ya tashi turo min abu, bari mu dawo baya ku gani. Ko mutum ya tashi turo min abu, wannan hoton na zai dinga gani. Bari in danna akan nan me ɗin nan. Kun gani, ga hoto na nan ya fito, gashi nan nan gurin. In kuka kula ga hoto na yanzu wanda na zaɓa yayi. To kai ma in ka canja zai fito. Sannan kuma bayan nan akwai nan gurin, in ka danna akai, ga guri nan Again da zaka iya canja sunan Xender ka nan gurin. Kun ga nan gurin, gashi nan, sai ka danna akai. Misali sai nake so in canja mai suna, sai in goge. Kun gani, ina goge shi, sai in zo rubuta misali Mahdi Tech. To duk lokacin da aka tashi searching da Xender, ko da sunayen mutane da yawa a guri, zai nuna naka kawai, zai nuna maka, zai ce ma ga Mahdi Tech, ba sai an sha wahala ba. Ko da akwai su sun kai Xender guda 20 sun yi connecting, to amma in dai da wannan zai nuna maka naka ne wannan. Kun gani, misali na rubuta Mahadi Tech, kun ga, sai in danna OK. Wannan haka ina danna, kun gani, gashi nan, sai in zo, shikenan. Kun ga na canja sunana. Ina canja sunan, gashi nan successfully ya canja, ya dawo Mahadi Tech a nan gurin. Kun gani, wannan shine abu na biyar kenan. Wayannan su ne ɓoyayyun sirrika na Xender wa'anda za ka sani. To akwai kuma yanayi da zai zo, misali wayata, ba fita zan ba, barin dawo farko. Misali wayata sai storage ina ya cika, akwai guri da zaka iya canja. Idan memory ka ya cika, sai ka ce application da za a turo maka na Xender su dinka saving a guri kaza, a guri kaza. To kawai sai ka zo misali nan gurin, gashi nan, sai ka zo sai in ce a nan gurin nake so na dinka saving ɗinsa, sai ka danna a nan gurin. Kana danna a nan gurin, bar ku gani, ina dannawa zai tambaye ni a ina nake so na dinka saving abubuwa na, sai yanzu in danna akan settings. Kana danna akan settings, kun ga an rubuta maka mai ga guri da aka rubuta download location. Ma'ana duk lokacin da zaka yi downloading zaka iya canja location ɗinka. Idan misali memory card ɗinka ya cika, sai kake so ka dawo da shi kan nan gurin ya dinka saving akan kan waya, ko kuma kan wayar ka ya cika kake so ya dinka maka saving akan memory, sai ka zo sai ka danna akan nan. Kana dannawa zaka zaɓa. To abin da yasa ni bai nuno min memory card ba, saboda akan wayata babu memory card. Amma idan wayarka da memory card, zai nuno maka option a nan gurin, zai nuna maka a nan gurin zaka canja shi zuwa memory card. To wannan su ne abu na shida, wannan hanya ɓoyayyun sirrika na Xender 2020.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.